بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ci gaba da littafin aqida, muna cikin littafi na 14. To, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والإيمان هو الإسلام والزيادة.
Al-imanu qawlun bil lisan wa amalun bil arkan wa i'tiqadun fil jinan, yazidu bi ta'ati Rahman wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Yasa lil imani khamsu nunat. Imani yana da nuni guda biyar. Shi yasa mutum ya san abu 10 game da imani. Abu na farko shine ta'ariful iman lugatan wasdilahan. Menene ma'anar imani lugatan? Shine mas'alar farko. Kalman imani daga me aka ciro ta? An ciro ta ne daga ɗayan uku: istiqrar, idim inan da sidiku, da ana kiransu imani. Imani asalinsa yana ɗaukan ma'anan tabbatuwa da nutsuwa da kuma gaskiya. Waɗannan kalmomin guda uku suka haɗu suka ba da kalmar imani a Larabci. Yasa da aka yi amfani da kalmar imani a cikin Alƙur'ani, zaka ga ta zo inda ba'un ne a gabanta, ta zo inda lamun ne a gabanta, ta zo gabanta ba lamun ba ba'un. Falyabudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Amanahum min khawf. Ko ya amintar da su daga tsoro. Kaga baka ce amanahum bi khawf ba, amanahum min khawf, ya amintar da su min khawf. Can kuma yake cewa a jan kisa Annabi Yusuf, wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Wa ma anta bi mu'minin lana, can min nan kuma la. Wa ma anta bi mu'minin lana, kai ba mai gasgata mu ba ne. Tunda lamun ya zo a gabanta, sai a fassara ta da gasgatawa. Walau kunna sadiqina ma gashi ta fito, kai ba mai gasgata mu ba ne ko da mun yi gaskiya. Can kuma wa minhum allazina yu'zuna an-nabiyya wa yaquluna huwa uzun. Yu'minu wa yu'minu lil mu'minina, yu'minu billahi wa yu'minu lil. Wajen Allah sai aka ce yu'minu billahi, sai aka ce wa yu'minu lil mu'minina. Ya yadda da Allah kuma yana gasgata masu imani. Shi yasa amanan farko da ta biyu, harafin da ke gabansu ya bambanta su. Yu'minu sai aka ce billahi wa yu'minu lil mu'minina, ba aka ce wa yu'minu bil mu'minina ba. Kaga ya bambanta kenan, cewa aka iya samun min a gabanta, ko a samu lamun a gabanta, ko kuma a samu ba'un a gabanta, kuma takan iya zuwa ba waɗannan gaba ɗaya. Da aka yana nufin al-istiqra wal iman was sidiq. To a fassara kuma ta malamai, fassaran kalmar imani a istilahi na malamai shine tasdiqul akhbar war rida bil ahkam. Imani ba abu biyu ne kawai. Duk wani labari da Allah ya bayar, ka yadda kawai. Duk wani hukunci da Allah ya kawai, ka yadda adalci ne. Allah baya hukunci da zalunci ko baya ba da labarin da bai yi ba. Sawa'un labarin nan ya wuce ko zai zo, domin masu ba da labari kashi biyar ne. Akwai labarin da ƙarya ne kawai tsagwaranta, kamar labarin da shaidan zai bayar, da ana samun ya gaskiya ta. Akwai kuma labarin da gaskiya ne ƙuru wanda ya fito daga Allah da manzansa. Akwai kuma labarin da zai ya hatamilu sidqa wal kazib, sai dai kazib din ya fi rinjaye, ko ya tamilu sidqa wal kazib, sidiqu din ya fi, ko kuma ya tamilu sidqa wal kazib ba tare da an rinjaye da kowane ɓangare ba. To daga labarin ne ko daga mai ba da labarin ne? Idan mai ba daga labari ne, ai akan samu mutum mai gaskiya wata ran ya ɗanyi ƙarya. Wata ran kuma akan samu mutum maƙaryaci kuma ya ba da labarin da kai kanka ka san labarin gaskiya ne. Yanzu sai ka samu wanda ya fi kowa ƙarya a duniya, sai ce maka Ƙur'ani gaskiya ne. Ka gani? Dama haka ne. So kaga akwai labarin da shi akan kansa gaskiya ne, ko da mai ba da shi maƙaryaci ne. Akwai kuma labarin da ƙarya ne, ko da mai ba da shi Gaskiya ne. Kenan ana iya samun labarin ƙarya daga bakin mutumin kirki, kuma aka iya samun labarin gaskiya daga labarin mutumin banza. To amma labarin da ya fito daga Allah shi kuma ya cika sharaɗi biyu. Labarin gaskiya ne, mai ba da shi ko mai gaskiya ne. Haka labarin da ya fito daga annabi, mai ba da labarin gaskiya ne, kuma labarin da ya bayar gaskiya ne. To shine wato ya zama kenan yarda da labaran da Allah ya ba shi ne imani. Yanzu ai ba mu ga tambayar kabari ba. Annabi ya ba mu labari in mun mutu, ko da kura ce ta cinye mu, ko da ku ƙonewa muka yi ƙurmus sai toka aka samu, sai an mana tambaya man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Wannan abin a hankalce ba za ka iya karɓarsa a hankalce ba, sai dai ka karɓe shi a addinance. Saboda hankali ya nuna in aka je da hissu, in aka je kabari aka tona, ba a ganin mala'ika ya tsaya akan mutum, da wanda ake ajiyewa a muciware, da wanda ake mai da gawarsa ana can ana koyon aikin fiɗe a kanta, duk yaushe kaga an musu tambayar. Saboda ahkamu ne na lahira, su kuma hukunce-hukuncen lahira ba a rusko su da hankali. Shine mawara al-ghaib, allazina yu'minuna bil ghaib. To wannan shine gaibin, abin da kwakwalwarka ba za ta iya labarto shi ba, idanka ba zai gan shi ba, kunnenka ba zai ji shi ba, hancinka ba zai shaƙe shi ba, hannunka ba zai taɓa shi ba, bakinka ba zai ɗanɗana shi ba, amma akwai shi. Shine gaib. Kuma wannan ita ce jaraba da Allah ya wa ɗan adam, ya baka labarin abin da akwai shi, kuma baka da wata hanya sai dai ka yarda da wanda ya ba da labarin kawai. Don ka gani ba jaraba. Yanzu da misali a ce masu cewa su ba za su yarda da azabar kabari ba sai sun ga ana wa mutum, don ka gani me amfanin ko ba da labarin? Kuma ina jarabar? Masu cewa ai sai an nuna musu lahira, sai sun ga aljanna, sai sun ga wuta, sai sun ga siradi, sai sun ga sikeli, sai sun ga mizani. Don kun gansu, to me na jarabar? Dama an ce ku yadda ne saboda a jarraba ku, a ga in Allah ya faɗi labari za ku gaskata Allah ku yadda, idan annabi ya ba da labari za ku gaskata annabi ku yadda. To in kun ce sai kun gani, ai duk abin da Allah ya ce gaibin nan akwai su dama, kuma za a gansu. Lokacin a gansun ne bai zo ba, sai aka ce ka yadda za a gansu. To in Allah ya cika zuciyarka da imani sai ka yadda za a gansu, saboda wanda ya faɗi labarin Allah ne, ka kuma ka yadda da Allah. Wanda ya faɗi labarin annabi ne, ka kuma ka yadda da annabi. To ranar da za a gansu sai mutane su ce sun yi imani, Allah ce ba zan karɓa ba. Ai za a ga wuta, la tarawunnal jahim, Allah ce za ku ga wuta, amma in ka ganta kuma shiga za ka yi, tunda baka yadda ba. To ka ga abu ka dawo kuma ka ce ka yi imani, ai imani dama baka gani ba ne. Yanzu ka gani kuma lokacin kafin ka gani baka yi imani ba. Yanzu kamar wanda ake ta bashi labarin Maka, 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 labari duk ya cika duniya akwai Maka. Maka baka taɓa zuwa Maka, baka taɓa ganin hoton Maka ba. To wannan shi ake kira me? Ilmul yaqin. Kana da yaqini akwai Maka, baka ga hotonta baka shiga cikin ta ba. To sai kuma ga ka jira a garin Maka, to ka tashi daga ilmul yaqini ka samu ainul yaqini. Ga Ka'aba kana hangowa, ainul yaqini kenan. Sai ka je ka rungumi Ka'aba. Na'am? An samu haƙul yaqini. An samu haƙul yaqini. Domin yanzu game da lahira muna da ilmul yaqin, muna da ilimin sakankan cewa akwai lahira. In alkiyama ta tashi, duk abubuwan nan ka gansu, ga siraɗi, ga sikeli, ga mizani, ga ƴan wuta, ga ƴan aljanna, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri wa mutazil yawma ayyuhal mujrimuna, kaga komai, to ka samu kuma ainul yaqini. Don aka ce ƴan wuta su shiga wuta, ƴan aljanna su shiga aljanna, to an samu haƙul yaqini. Mai wuta da yake ganin babu, to gashi a ciki ma. Mai aljanna da iya da akwai aljanna, gashi a ciki. To an samu haƙul yaqini. To shi yasa al-aqlu la yatadakhal fi ma wara al-ghaib. Idan ka cusa hankalinka a cikin gano gaibi, to ba zai gano gaibin ba, saboda hankalinka bai isa ya gano abin da gaibi ba ne. To sai ka shiga ka rikici. Shi sa waɗanda suka shigar da hankalinsu wajen neman gaibi suka yi asara biyun, ba gaibin ba kuma hankalin. Shi yasa kawai a wannan ɓangaren imani ne sirfan. Abinda annabi ya faɗa ya ce alaihi salatu wassalam, ya ce wata rana wani mutum ya yi wa saniya laftu. Sai saniya ta ce kai tsaya, ni fa ba halicce ni don a dinga min laftu ba. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, saniya ta yi magana. Ya ce na yadda Abubakar da Umar sun yadda. Kuje buƙata. Na yadda Abubakar da Umar sun yadda. A shi kenan ba. Saboda wani abin an faɗa In dai ba ka gasgata mai ba da labarin ba, sai ka ja maka nauyi. To amma labaran dama da ke fitowa daga gurin Allah da manzansa masu nauyi ne, saboda sun wuce baka nan akai. Su kisa Annabi Musa, su Annabi Haruna, duk Alqur'ani ya gaya mana. Kisa Annabi Ibrahim da abin da ya faru, Lamaruzu, Qaruna, duk Alqur'ani ya kawo mana, kuma duk ba mu. Shi yasa ake cewa wa ma kunta bi janibil garbi. Allah ya ce baka gurin. Iz qadayna ila Musa al-amr wa ma kunta ladaihim iz yahtasimuna jan iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Allah yana ba annabi yana cewa baka nan akai, baka nan akai. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka, ai baya nan. Baka da yaqini yadda na yau Ashabul Kahfi a rana ashabul fili, a rana aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawmul fili, amul fili, shahrul fili, yawmul fili. Ranar da aka yi wannan halakar a rana aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi, saboda yaqini baka ga yadda aka yi musu ba. To shine yaqini. Wannan akhbar ahkam ɗin nan, a yanke hannun barawo, sai mu ce to in aka ce za a yanke hannun barawo, yadda barayin nan suka yawa, ai kowa zai koma mai hannu ɗaya. Kaga wannan shi kuma yana tuhumar shari'ar Allah. Wani ya cewa yadun bi khamsi ma'inin asjadun wudiyat ma baluha quti'at fi rubu'i dinari. Tanaqudun ma lana illa sukutu lahu wa anna uza bi maulana minan nari. Wani mulhidi sai ce ya za a ce diyar hannu dinare 500, kuma a ce in ya saci rubu'u dinar a yanke shi. Tanaqudun ya ce wannan akwai warwara. Malana illa sukutu lawai dai mai shiru wa anna uza bi maulana minan nar, mu nemi tsarin Allah daga wuta. Bai yadda ba kenan. Eh, sai wani malami ya ce masa izzul amanati aghlaha wa arkhasaha zullul kiyanati fafham hikmatal bari. Ice can da aka ce in an yanke hannunka a bayar da dinare 500 saboda hannunka yana da amana, yana da daraja. Wani ya zo ya maka ta'addanci ya cire maka shi, sai ya biya dinare 500 rabin diya ta mutum. Inda kuma kai ka je kai gwanjansa kai sata da shi, to ka zuban masa da kima, ka zuba wa da hannun naka daraja, kimarsa ta dawo rubu'u dinar. Sai fafham hikimatal bari, ka fahimci hikimar Allah da ya sa hannunka ya tsada a lokacin za a yi maka ta'addanci, kuma ya yi arha a lokacin da kai ta'addanci. Fafham hikimatal bari.
Ba yana gani wa ɓarawo duk mutunci za a duk dukan sa.
To ka gani, ka gani. To a ƙona shi da taya ma, ɗora masa taya. An yi zamanin da mutum ya sata sai a ɗora masa abin da ya sata a wuya, ko a ɗora masa a ka, sai a ɗaura masa igiya, ana bi unguwanni ana kiɗa yana rawa, mai kasa ta gashi ɓarawo ne kai, eh, haka ake mutum a gaban surukansa da ƴan uwansa da danginsa da maƙotansa, haka za a kwaɓe shi daga shi sai wando, ana tsala masa bulala. An yi wannan a cikin garin nan. Daga baya muka yi ca muka ce wannan ba daidai ba ne, tunda ba a yi na Allah ba, to kamata ya ko ba za a yi na mutum ba. Wannan ɗin kamar kunyata mutum ne da danginsa da ƴan uwansa da wulaƙanta su, ko ba shi Allah ya ce ai ba. Da masu ɗora taya su banka wuta in an kawo ɓarawo, da masu a tare ɓarawo ɓarawo, a sa sanda, a sa kwagiri, a sa waye, a bubbuge, a ɗauki bulo a rusa masa aka a kashe shi. Muka ce duk wannan ba hukuncin Allah ba ne, ko ba zai hana sata ba. A yi na Allah so ɗaya a gani. Suka ce ba na son na Allah, ba sa son na Allah, to shi yasa sai ɓarayin suka yawa. Sata ma sai ta zama ado da kwalliya. To wannan shine abu na biyu a imani. Abu na uku, kasancewa imani yana da rukunai guda shida. An tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi yawmil akhir wal an tumina bil qadri khairihi wa sharrihi. Na huɗu, kasan imani yana da rassa guda 77 ko 67. Al imanu bid'un wa sab'una shu'ba wal haya'u shu'batun min al iman. Afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imadatul azan. Na biyar, kasan imani yana da halawa. Salasu man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Sannan na shida, kasan imani yana da zaƙi, zaƙa ta'amal iman. Man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bakwai, kasan al imanu yazidu wa yanqusu. Imani yana da duwa, imani yana raguwa. Wa li ziyadatihi asbab wa li nuqsanihi asbab.
Sannan na takwas, ka san akwai al-imanul mutlaq, akwai mutlaqul iman. Akwai imani duka, akwai imani shashi. Yanzu an tambaye ka imani duka, man kana yu'minu falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da lahira faɗa alheri ko ya shiru. Sai mutum ya ki faɗa alheri ya ki shiru, kafiri ne? Me za a kira shi? Muminun naqisul imani, ba za a ce masa kafiri ba. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu lahu. Sai aka waye gari ga musulmi baya so mutane abin da yake so ma kansa, sai a ce muminin musulmin ne naqisul imani, amma ba za a ce kafiri ba. La yasriqu sariqu hina yasriqu huwa mu'min, sai a ce naqisul iman, shine al-imanul mutlaq da mutlaqul iman. Sannan na goma, na tara, al-imanu yustasna fil iman wala yustasna fil iman. Fi mas'alatin yustasna fil iman wa fi mas'alatin la yustasna fil iman. Yanzu aka zo aka ce maka anta mumin? Anta mumin? In ka ce na'am a wata mazhaba ka zama kafiri. In ka ce a'a a wata mazhaba ka zama kafiri. In ka ce insha Allah kuma kana shakka, kai ba mumini ba ne. To sai aka yi tafsili, Ahlus sunna sai suka yi tafsili. Ana muminin insha Allah, zaka ba da wannan amsa ne an tambaye ka anta muminin, anta haqqan muminan satamutu alal iman wa tadkhulul janna, sai ka ce insha Allah. Anta mu'minun man yu'minu billahi wal yawmil akhir wal qadar wal qadar wal iman bil malaikati wa kutubi wa rusulil yawmil akhir, ka ce na'am. In ka lura da asalin imanin zaka iya cewa kai mumini ne. Amma in ka lura da makomar masu imanin da mutuwa akan imanin sai ka ce insha Allah, dan baka da tabbas cewa wannan imanin zaka ci gaba da samun moriyarsa haka mutu da shi, ba mai tabbas akan wannan. To shi yasa su Ahlus sunna suka yi tafsili. Su wasu aka suka ce, aka ce maka anta mumin, kace insha Allah, a gurin su shikenan yanzu ba za a baka aure ba, saboda kana shakka akan imanin ka, kenan kana shakka akan Allah da mala'iku da ranar lahira da manzanni da qada'i khairihi wa sharrihi. In kuma kace ana muminin haƙƙa, zai ce ko kuma abin da yake na gaibi ya za ka iya tabbatar da shi? To shi yasa suka ce a mas'alar yarda za ka iya cewa ana muminin, a mas'alar mutuwa akai za ka ce ana muminin insha Allah. To wannan shine. To sannan mas'ala ta 10, qad yujadu insanun fihi imanun wa fisqun wa ɗabi'atu wa akhlaqi kuffari. Za iya samun mutum shi kadai, ta wani ɓangaren ka kalle shi kafiri kafiri ne, in ka kalle shi ta wani ɓangaren fasiki fasiki ne, in ka kalle shi ta wani ɓangaren ko musulmi musulmi ne. Ahlus sunna kadai suke da wannan matsalar, amma khawarij ba su da ita. Musulmin da ya sha giya kafiri ne, musulmin da ya zina kafiri ne, musulmin da ya sata kafiri ne, amma sai ka ce fasiqun bi kabiratihi muminun bi imanihi. Yasa Sheikhul Islam ya ce ana iya samun mutum musulmi yana da ɗabi'ar kafirai, ma'ana yana da fushi, yana da faɗa, yana da ƙarya, yana da saba alkawari, yana da cin amana, yana da yaudara. Duk wannan ba ɗabi'u munafukai ba ne? Kuma yana sallah, ya yi imani da Allah, yana fidda zakka, yana zuwa haji, yana umara, yana bin iyaye, yana sada zumunta. Ya zama yahtalidu kenan baina, sai a ce wannan in mata ala zalika fa huwa baina mashi'atillah, in sha'a ghafara lahu wa in sha'a azabahu. Ko in dakhala an-nara yadkhuluha bi dhanbihi wa in dakhala al-jannata yadkhuluha bi maghfiratillahi wa rahmatihi. To shine waɗanda ake fito da su daga wuta a da su aljanna, waɗanda suka mutu sun aikata kaba'ira amma kaba'ira bata kai su kafirci ba. To wannan su ne matsaloli guda 10 masu muhimmanci da mutumin da zai magana kan imani, ko duk Ahlus sunna, duk Ahlus sunna fa, da babba da yaro da mace da namiji, idan bai san waɗannan matsalolin ba yana da rigima akan imani. Ka waɗannan matsalolin ina ma suka shahara har suka yaɗu. Shi sa aka sai a yi ta rigima ga ilimi a kwance. Mutum ya ce shi Ahlus sunna ne da baki, ya ce shi Ahlus sunna ne, mas'alolin ma Ahlus sunna, risala muqaddimar risala ma, aqida muqaddimar risala ma bai iya ba, kuma yana jingina kansa ga aqidun Ahlus sunna. Inda Ahlus sunna ai ba ƙungiya bace, Ahlus sunna ba mazhaban wani bace, Ahlus sunna aka ce ba ahlu Abubakar ko Umar ko Usman ko a'a, Ahlus sunna masu intima'i bi qaulin nabi wa fi'lin nabi wa taqririn nabi, shine Ahlus sunna. Wanda shi hujjarsa Allah ya ce, annabi ya ce. Hujjarsa annabi ya hana, Allah ya hana. Hujjarsa an yi a gaban Allah ko an yi a gaban annabi bai hana ba. Su ne hujjar Ahlus sunna. Da haka ba ta da ƙasa, ba ta da gari, ba ta da member. Za ka ce membership card. Balle har wani ya zo ya kore daga Ahlus, ya ce kai ba Ahlus sunna ba ne, shine Ahlus sunna. Sai ka ce kungiyarsa ce, shi ya mata rijista. Sannan abuwab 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 na Ahlus sunna ɗaruruwa ne. Mutum zai iya dacewa a wancan babin, ya kuskure a wancan babin. Shi yasa mutukar mutum ya yarda Alqur'ani da hadisi hujja ne, kuma an kafa masa hujja da su yana miƙa wuya, to ko yayi kuskure a matsaloli da dama yana nan Ahlus sunna. Yasa wanda za je su duba littafin Nawawi su ga yayi tawili a wani guri, ko su duba Ibn Hajar ya ce wannan ba Ahlus sunna ba ne, saboda su ba Ahlus sunna ba ne, ba san bambancin Ahlus sunna mai kuskure da Ahlus sunna mai daidai ba. Ba wanda zaka wanke shi a duniya ka ce baya kuskure kwata kwata. Shi yasa Ahlus sunna suke karɓar mutum da daidansa da kuskurensa. In ka ɗauki fatawa ta Ibn Taymiyyah kana karanta, sai ka ga inda ya kurakurai da yawa, kuma duk da haka shine ana ƙirga shi a cikin manyan Ahlus sunna. Kin karɓan kuskurensa ko ya mai masa da kuskurensa ba yana nufin cewa ya fita daga kuma, ko ba yana nufin dan yana Ahlus sunna komai ya faɗa sai ya ɗauka ba. Akwai matsaloli da yawa, ko Sheikh Usaimin yana faɗa akwai matsaloli kusan 35 da ya karanta fatawa ya ce bai yi muwafaka da Ibn Taymiyyah akai ba. Kuma akwai matsaloli sun shafi aqida, wasu sun shafi ibada, wasu sun shafi mu'amala, wasu sun shafi akhlaq. To haka kowane malami a duniya yake. In ka ce sai ka samu ma'asumi, to ka koma Shi'a. Su ne suke mayar da shugabanninsu ma'asumai. Haka duk girman malami za a iya samun kuskure. Wannan kuskuren ko ba na nufin sai an zage shi ko an ci mutuncinsa ko an ɓata shi ko an zo ana yaɗawa ba. A'a, waɗannan ayyukan da ya masu kyau su suka fi rinjaye, da su za a yaɗa. Waɗancan ƙananan duk sai a bar masa. Kai ma kuma in ka shahara sai an zo an maka wannan. Shi yasa duk wanda ya kwance ma wani zani, shi ma an kwance masa. Duk wanda ya ci mutuncin wani saboda ya kuskure, shi ma zai kuskuren irin wannan. Yasa saboda lalacewa da neman kuskure, wai har arabiyan nan ma ita ma wai kuskure ce. Yayi nasaba, yayi fataha, yayi kasara. Da kasara da fata da rufa duk fa ba aya bace, ba hadisi ba ne. Istilahi ne fa na malamai. Idan ka karanta Jam'ul Jawami Shar'u Ham'ul Hawami na al-Imam Suyuti, caye akwai Laraba wanda fa'ili da maf'ulin bihi din nasaba suke masa. Yace daraba Zaidan Amran, kuma daidai suka yi, Laraba ne. Akwai masu daraba Zaidan Amrun, su a gurinsu maf'ulin bin shine marfu'un, fa'ilin shine mansub. Akwai masu daraba Zaidun Amrun, a gurinsu da fa'ili da maf'ulin bihi duk rufa ake musu. Akwai waɗanda kuma duk nasaba ake musu. Ko kuma waɗanda maf'ulin bihi shine marfu'un, fa'ilin shine mansubun. Akwai kuma waɗanda fa'ilin shine marfu'un, maf'ulin bihi shine mansubun, to shi yafi shahara. Sai malamai suka ce to a tsaya akan wannan a aje ragowar, ba dan babu su ba. Ka gani? To sai ga wai yanzu wai tsakanin ɗalibai har ya zama mutum ya yi nasaba a inda ya fataha ko ya fata inda ya nasaba, wai shi ma kuskure ne. Sibawaihi yana da babban almajiri ana kiransa Ibn Hayyana. Shi da ya tashi yin tafsiri ma da nahawu ya tafsirin. In ba ka da nahawu ba za ka iya kai karanta tafsirin Ibn Hayyan ba. Abu Hayyan ba. Yana da tafsiri da li'irabi yau Qur'anin tun daga suratul Fatiha zuwa Nasi, fa fa'ili maf'ulun bihi mansubun kaza kaza. Sai munazara ta hada su da Ibn Taymiyyah. Sai da an magana sai ya ce wa fi kitabi Sibawaihi, wa fi kitabi Sibawaihi, wa fi kitabi Sibawaihi. Sai Ibn Taymiyyah ce kai tsaya. Shi wannan kitabu Sibawaihi, shi kansa Sibawaihi ya tafka kurakurai a gurare sama da 40, shi ma bai san ya kuskura ba balle kai malamin sa, kai ɗalibin sa. Suke da rigima ta barke, suka tashi ya ta zagi Ibn Taymiyyah, ya ta tsidewa Ibn Taymiyyah, ya ta cin mutunci Ibn Taymiyyah, har ya mutu ba su shirya ba. Saboda Ibn Taymiyyah ce a cikin littafin malamin naka Sibawaihi ya tafka kurakurai sama da 40 wanda shi bai ma san yayi su ba. Kuma kana so a nuna maka gurin, a nuna maka, an gama gaci wani kitabu Sibawaihi, kitabu Sibawaihi, Sibawaihi ma ya kuskure. To kaga yanzu saboda rashin ɗalibta ta zama burgewa da neman suna, wai har fataha da kisra a cikin nema ta malami. Ai wane malami yayi rufa a can, yayi nasaba a can, yayi rufa a can, yayi nasaba a can. Shi ma kuma Ahlus sunna ne. Wai shi ma yana cikin laifin Ahlus sunna kin yin fataha a can da yin fataha a can. Kufa da Basara ne fa.
To irin waɗannan abubuwan mutum bai tsaya fahimce su da kyau, fahimce duk wanda kaga baya son karatu kuma Ahlus sunna ne, to wallahi ƙarshe abin da zai faɗa ke shiririta zai koma. Gashi da son surutu amma baya son zuwa makaranta, baya son ya ɗauki littafi na aƙida. Yanzu nan littafi ne guda 52 duk na aƙida, tun daga ƙarni na biyu, shekara sama da 1200 wani littafin aka rubuta shi. Duk an tattaro su gaba ɗaya saboda Ahlus sunna ya nazari ya ga meye ma sunnar, menene Ahlus sunna suke kai, ya Ahlus sunna suke tafiya. Amma kawai kalmar Ahlus sunna ta zama a baki. Wannan shine problem ɗin da ake fama da shi. Na'am.
قال الله عز وجل: قالت الأعراب آمنا.
To kaga yanzu Larabawan ƙauye suka ce mun imani. Me Allah ya ce musu?
قل لم تؤمنوا ولكن قولوا
Ku ce ba ku imani ba tukunna, ku ce da mun miƙa wuya. So da imani kaɗan kaɗan yake shiga. Da haka ya ce Islam da iman da ihsan shine musulunci. Al-imanu musulun yake fara, Islam ana fassara shi da ayyukan fili. Imani ana fassara shi da ayyukan zuci. Sannan ihsani kuma ana fassara shi da miƙa wuya ga Allah, ka yi abin da ya ce kawai, ka ba abin da ya ce a bari. Shine an ta'budallah. An ta'budallah shine ka aikata farilla, ka ba haramun, ka aikata mustahabi, ka bar makaruhi. A ja'izi kuma ka yi halal, ka yi wanda ya kwanta ma. Na'am.
وروى عبد الله بن عمرو رضي الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس:
Dina Amr ko? Allahu alaihi wasallam. Yace musulunci an gina shi akan abu biyar.
شهادة أن لا إله إلا الله،
Na farko dai ka yadda ba mota da gaskiya Allah,
وأن محمدا عبده ورسوله.
kuma annabi Muhammad abduhu wa rasuluhu. Kalman abduhu wa rasuluhu raddi ne ga ƙungiya guda biyu, masu guluwi da masu jafa'i. Mai guluwi wanda zai kai annabi matsayin Allah, to sai ka ce masa abduhu ne ba. Mai kuma ragewa annabi daraja ya kamar da shi kan mutum kamar kowa, sai ka ce masa rasuluhu ne ba. Kaga an jefar da guluwi da jafa'i. Masu jafa'i su ne masu ragewa annabi matsayinsa, su ne masu jafa'i. Sai ka ji mutum ya ce annabi mutum ne kamar kowa, kamar kowa? Haba akramakallah, annabi ya fi ƙarfin a ce masa mutum kamar kowa. Akwai dai insaniya, amma darajarsa ai ta fi ta kowa. To sannan kuma ba za ka ce to da kuma Allah da annabi ɗaya ba ne. Ka ɗauki annabi ka kai shi kujerar Allah, wannan guluwi kenan. Kuma ka ɗauko annabi ka mai da shi kujerar kowa da kowa, ka masa jafa'i. Sai dai ka matsaye shi a tsaye da shi a inda Allah ya tsaye da shi da darajar da Allah ya bashi. Mutum ne amma ya fi kowane mutum daraja, ya fi dukkan halitta Allah daraja. Saboda ko dai mala'ika ko aljani ko dai Allah, Allah ne? Kaga ba za ka ce Allah ba ne. Ko mala'ika, mala'ika ne? Ba za ka ce aljani ba, ba za ka ce sauran halittu ba. Dole sai dai ka shigo cikin mutanen ka ce amma ya fi mutanen gaba ɗaya, ya fi ma halitta gaba ɗaya. Saboda ka dama kujeru biyar ne. In mutum ya ce maka ai ba mutum ba ne, ka ce to me? To? In dai kai ba mutum ba ne, to mala'ika ne ko aljani ko Allah. To ba ko wanda za a ce masa Allah. Duk irin san da kake, shi yasa Yahudu su kuma kin Annabi Isa suke, sai suka yi masa jafa'i. Su kuma Nasara san Annabi Isa suka yi guluwi. Guluwin Yahuda akan Annabi Isa a gurin su dan zina ne, saboda bai da uba. A wajen Nasara kuma dan Allah ne, saboda tunda bai da uba Allah ne kenan uba. Wanda suka ce tunda ba shi da uba zina aka, wanda suka ce tunda bai da uba Allah ne. Wajen neman uban, waɗanda suka ce masa Allah ne ubansa. Ta'ala Allah ma yaqulu zalimu luwan kabira. Wani kuma suka ce wani ƙato ne ubansa. Sai suka waɗancan suka watsar da darajarsa, wancan kuma suka ɗaga shi suka kai shi matsayin Allah, wannan kuma suka ƙasƙantar da shi suka kai shi ɗan zina. To shi yasa mu sai mu ce wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Shine matsayin musulmi akan Annabi Isa. Mu a gurinmu manzon Allah ne. Da haka wannan raddi ne gawa ga Yahudu. Abduhu raddi ne ga Nasara. Domin an samu a cikin musulmi wani yana rage wa annabi daraja, sai a masa raddi da rasuluhu. In an samu wani yana kai shi matsayin Allah, sai a masa raddi da abduhu. Subhanallazi asra bi abdihi. Alhamdulillah anzala ala abdihi alkitaba wa annahu lamma qama Abdullahi alaysa Allahu bikafin abdahu.
Tabaraka zal furqa fa auha ila abdihi ma auha. Tabaraka zal furqana ala abdihi wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina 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 ni'mal abdu innahu awwab wa zkur ibadana. Haka Allah ta siffanta annaba wa ibadur rahmani allazina yamshuna ala ardi hauna, saboda a toshe waccan kafa.
Wa ita'iz zakati.
Da sallah da zakka.
Wa siyami shahri Ramadan.
Da azumin Ramadana. Da hajjil baiti.
Rawahu al-Bukhari.
Hazi haqiqatul islam.
Hadhihi haqiqatu.
Wannan shine musulunci.
Wa amma al-iman fa haqiqatu.
Shi ko haƙiƙan imani shine abin da Abu Hurairah ya rawaito cikin abin da muka gabata, an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi.
وروى سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم رهطا وأنا جالس.
Ice annabi ya ba wasu kyauta muna zaune.
وترك رسول الله صلى الله عليه وسلم منه رجلا هو أعجبهم إلي فقلت.
rajulan Wato shi yasa idan mutum zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ake gwada imani, kuɗi aka kawo fa, annabi duk ya ba jama'a ya hana mutum ɗaya. Ya more. Duk da annabi bai baka kuɗi ba, ai ya fi son ka kenan. Wancan ya zama imaninsa sai da ciko, naka kuma ya cika. Saboda in ba a bashi kuɗin, wataran sai daina sallar. To shi yasa a nan munafukai suke shiga tashin hankali. Har sai da wani munafiki ya tashi ya ce hazihi qismatu ma urida biha wajhullah. Wannan rabon ba Allah a ciki. Ya annabi zaka ba wasu mu baka ba mu ba. Sai banne filla kansa, annabi ya ce aka fille masa kai. Yana da irin su. Zai haifi zuriya da kuma irin ƙungiyar da zai kafa na masu marasa kunya ga addinin Allah. Komai annabi ya ce sun ci gyara. Sai ka kwantar da hankalinka. Ire-irensa suna nan tafi. To,
ما لك عن فلان؟
Sai sahabbai suka kamar laifi yayi, suka ce ya Rasulullah, ya baka ba wani ba. Shi ko bai damu ba fa.
Wallahi inni la'arahu mu'mina.
Sai ya ce ina ganin fa mumini ne wanda kana ɗin nan ya Rasulullah.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi
Aw muslima, ka ce musulmi mana kai shiru.
ذكر ذلك سعد ثلاثة.
Eh, yana ba shi amsa.
وأجابه بمثل ذلك.
Annabi yana ce masa ka dai ce musulmi.
ثم قال إني لأعطي الرجل وغيره.
To ga inda amsa take nan. Inni la'utiyar rajula, ya ce nakan ba mutum kuɗi wa gairuhu ahabba ilayya minhu, amma na fi son wani fiye da shi, na fi son sa fiye da kowa, amma sai in hana shi. Khashiyata an yakuba fin nar ala waji, saboda shi wancan din kada Allah ya kifa fuskar sa a wuta. Shi in baya samun imaninsa ba zai tsaya ba, shi ko wannan imanin ya tsaya. Shi yasa da aka tashi rabo, ƙauyawa sun zo da yawa, ga sahabban Madina, ga mutane, sai annabi ya dinga ba waɗannan, kai ɗauki akuya 100, kai ɗauki raƙumi 100, kai ɗauki saniya 100, kai ɗauki waɗannan gwalagwalan. Sahabban Madina suna tsaye, aka rabe dukiyar nan kam. Sai zai fara, to ya haka ne? Ce to ya Rasulallah, to ana dai aka fara gungunguni. Sai aka yi aka ce ya Rasulallah, sahabbai fa sun fara gungunguni. Sai ce a tara mun su a cikin filin can na zuwa. Ya ce jama'a duk ansar su zuwa, annabi yana kiran su haɗu a can. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a gaban su. Ya ce labari ya ishe mun kuna gungunguni, an ɗauki dukiya an ba wasu mutane ko ba ba ku ba. Ba Allah ya turo ni lokacin kuna ɓatattu ba, Allah ya shirya da ku da ni. Kuna rarraba, Allah ya haɗa kanku da ni. Suka ce to Allah shi ne mafi gori. Sai ce to ku kuma da sai ku ce ai kai ma ba an taho ka da garin ku muka sauke ka. Suka ce a wane mutum? Ya ce to ku sani mutane an ba su awaki da dukiya su tafi, ku kuma za ku tafi da manzan Allah garinku. Wannan bai she ku ba. Wancan su ba sa, su inda suke ba annabi, annabi ba garin su za shi ba, ba unguwar su za shi ba, yankin su za shi ba. An ba su awaki, ku kuma kun tafi da annabi. Za ku haɗa kanku da sauran mutane? Suka ce a'a. Ya ce wannan su sha'aru antum dithar. Ku sani mutane rigar sama ce, ku kuma rigar ciki ce. Ku na kusa ne. Sai suka kama kuka. Da haka aka warware matsalar.
قال الزهري: فنرى أن الإسلام الكلمة والإيمان.
Al'amalu salih.
العمل الصالح.
Da haka Zuhuri ya ce muna ganin Islam ka faɗa da baki, kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai haji, wanda ake gani a fili. Al'amalu salih kuma aiki na ƙwarai, to shine imani. In baka aiki na ƙwarai to baka da imani.
قلنا على هذا قد يخرج الرجل من الإيمان إلى الإسلام،
Fa ala haza min al-imani, mutum zai iya zama musulmi ne amma imaninsa bai cika ba, don ba zai yi kai imanin ba musuluncin ba.
ولا يخرج من الإسلام إلى الكفر بالله.
In kwa ka bar musulunci na zahiri to sai dai ko mutum ya faɗa kafirci, kamar mutum ya daina sallah, kaga ya daina musuluncin zahiri. Amma ba kowa mai sallah ne yake da imani ba. Wani yana sallan nan ne dan wallahi kada ya mutu a ƙi masa sallah, yana sallan nan ne dan kada jama'a su ce masa kafiri, amma da zai samu gurin da ba kowa zai daina sallah. Za ka tambayi wani mai imani ya ce wankan janaba, dan ba mai ganin ka da azumi, ba wanda ya san kana azumi, ba wanda ya san kana wankan janaba, ya ce to su ne imani, tun su a ɓoye ake yin su. Mutum bai da imani ba zai azumi ba, bai da imani ba zai wankan janaba ba, tun da a ɓoye ake yi, ba wanda zai ganka ya ce akwai janaba a jikinka, balle ka je ka wanke ta. Ba wanda zai ganka ya ce kana azumi, tunda in ka ci abincin ka a ɓoye ko ka ƙi niyya, ba wanda zai gane azumi kake.
ونؤمن بأن الدجال خارج في هذه الأمة لا محالة.
Kuma mun yi imani dujal fa yana tafe, la mahalata. Ka ɗauki littafin Albani, Qissatul Masih Dajjal wa Nuzul Isa wa Qatlihi Iyahu. Albani yayi littafi guda, mun taɓa karanta shi a Gombe wata shekara, akan dujal, siffofinsa, kamanninsa, almajiransa, mabiyansa, ƙungiyarsa, inda zai fito. Ni da na gan shi ma zan gane shi.
الله.
Yadda annabi ya bayaninsa dalla dalla, Albani ya tattara hadisan kan guri guda. Yana da ido ɗaya, idonsa biyu, ba wai wani ido, wasu suka tashi dujal su ido a tsakiya, idan biyu gare shi, amma ɗayan ƙwayar ta fito waje. Sai ce kamar ka matsa ƙwallon inibi, kamar da agwaluma, in ka matsa ta ƙwallon ya fito, to ƙwayar idon tayo waje, biyu ne amma ɗayan tayo waje. Kuma Allah ya masa wannan ne zai zo ya ce wa mutane shi Allah ne, to aka gan shi fes sai wani ya yadda. Amma da ka gamu da shi sai ka ce to kai Allah ne, ya ce eh, ka ce to gyara idon nan. To ba zai iya gyara idon ba. Wannan alamar tawaya Allah ya aje masa da mumini ya gan shi da ido ɗaya, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. Da wasu ka tashi sai su wai ido ɗaya a nan tsakiya, su ce wai ga idon dujal. Shi dujal idon biyun yana da su, amma ɗayan ne ya lalace, baya amfani. Shirgegen ƙato ne kuma. Annabi ya faɗi siffofinsa da kamanninsa da halayensa, da yadda Annabi Isa zai sakko da kamar ya fito daga ɗakin wanka sanye da fararen kaya, ruwa yana ɗiga daga gashi, da mun gan shi za mu gane shi ba. Da kuma Mahadi, waɗannan guda ukun za su zo a lokaci guda ne, saboda ma'arakar da za a yi, faɗan da za a yi na ƙarshe, end of the world kenan, ƙarshen duniya, to da Annabi Isa za a yi da dujal. Kowa dujal ya tattara mabiyansa, Annabi Isa ya tattara mabiyansa, to haka za a yi yaƙin. Kuma a lokacin duk wani ƙarfe zai daina amfani, su waɗannan duk ba wanda zai ɗauki zai salfi da dujal ko ya salfi da Annabi Isa, duk sun gama aiki. Jirgi ya daina tashi, mota ta daina tashi, duk wani inji Annabi Isa na bayyana zai daina aiki. Za a koma amfani da kibiya da baka da hawa doki, haka za a koma a rayuwar da za a koma. Duk waɗannan abin na zamani shafe su za a yi. Da haka kakka tashi ka kama CNN ko za ka ga Annabi Isa a CNN, ko wani ya je ya sama kyamara ya salfi da shi, ko wani ya salfi da dujal, ko ɗauki hoton dujal, babu, duk shafe su za a yi. Kuma za a ja rana ɗaya, rana ɗaya sai an yi kwana 360 rana ba ta faɗi ba. Shekara guda za a yi a cikin rana ɗaya. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya za mu yi sallah? Su har sun yarda da labarin, har suna neman mafita akan addininsu. Ya za mu yi sallah? Ya ce ku dinga kaddarawa. Sai ka kaddara azhar ta yi kai, sai an yi juma'a 52 a rana ɗaya. Wannan rana tana nan tafi karmaka. Su addini ya dame su, da aka ce za a yi rana ɗaya mai kwana 360 a cikinta, sai suka ce ya Rasulallah, ya za mu yi sallah? Da mu sallah ce a gaban mu, amma an yin dai mu ba abin da ya shafe mu, tunda wanda ya yi shi ya yi wannan ɗin, ya yi wancan ɗin ma ba matsala. Yawa.
كما أخبر رسول الله صلى الله عليه
Kamar yadda annabi ya ba da labari alaihi salatu wa sahha anhu, wa anna Isa ibn Maryama yanzilu alal manaratil bayda, zai sauka akan hasumiya wacce take gabashin Dimashq.
وسلم ينزل شرقية دمشق. فيأتيه وقد حصر المسلمون على عقبة
Zai zo masa wa qad hasar muslimuna afiqin, sun haɗu a wani rami na afiqin. Fa yahru minhu, zai gudu. Fa yaqtuluhu inda babu luddin ash-sharqi, a nan za a kashe dujal.
فيقتله
Annabi Isa ne zai kashe shi. Wa luddun fi ard Palestine, a yanki shi sa gurin yafi ko ina rigima, saboda nan nan za a koma.
ولد في أرض فلسطين.
Kuma alƙibla kowa ta koma can, Yahudawa alƙiblar su tana nan, Nasara alƙiblar su tana nan, Musulmi alƙiblar su tana nan, kowa yana takama da gurin. To shi yasa a nan za a yi faɗan ƙarshe, a Palestine za a yi faɗan ƙarshe. Ƙara ma ka san da ka shiga tun yanzu.
بالقرب من الرملة على بعد ميلين.
Kusa da Ramla, wannan garin na Ramla, laini min ha, gwargwadon mil 2 ne tsakanin gurin.
ونؤمن بأن ملك الموت أرسل إلى موسى عليه السلام
Fasakkahu fakafa ainahu. Shi ma na hadisin yana cikin masu hankali suna cewa waya za a cewa Annabi Isa mai maru mala'ikan mutuwa haya masa ido ɗaya. To me naka a ciki? Kai da baka yadda da mala'ikan mutuwa ba shine sai me? Wanda ya ba da labarin mu mun yadda. Shikenan.
كما صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim. La yunkiruhu illa dallun mubtadi'un.
ضال.
Ba mai inkarin wannan hadisi sai batacce dan bid'a, raddun Allah wa rasuli, wanda bai yadda da magana Allah da manzansa ba. Dama yana da ciwo. In ba ka da ciwo me wannan a ciki? To dan an ce wani ya maruwa ne masa ido ɗaya sai me naka a ciki? Marin ne ba a yi ba, ko ido ɗaya ne ba a yi ba, ko bai isa a mare shi ba, ko wanda ya mare shi bai sai mare shi ba. Mala'ika ne fa da annabi, kai me naka a ciki?
ونؤمن بأن الموت
Yu'ta bi yawmal qiyamati fa yuzbahu.
يؤتى به يوم القيامة.
Za a mai da mutuwa jiki kuma a zo da ita a yi mata yankan ƙarshe. Za a zo da a ce ‘yan wuta kun ga mutuwa, ‘yan aljanna kun ga mutuwa, daga yau an daina mutuwa, kai ɗan wuta, kai ma ɗan aljanna an daina, la ya mutu fiya wala ya haya. Sai a yanka mutuwar shikenan. Wanda ya shiga wuta ya shiga kenan ba mutuwa, wanda ya shiga aljanna ya shiga ba mutuwa. Shikenan. Mai daɗi ya ji daɗi, mai baƙin ciki ya baƙin ciki.
ما روى
Tunda ɗan wuta zai gurin wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuka. Za su ce kai mala'ikan mutuwa muna roƙonka ka kira Allah ya kashe mu. Bala'in da zai sa mutum ya ce ƙara a kashe shi. Mala'ika ya ce a'a, innakum makisu. Ku ƴan dindindin ne.
كما روى أبو سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yu'ta bil mauti ka hayati kafshin.
نعم.
Za a zo da shi kamar rago amlaha, kuma ragon ma balama.
فينادي منادي: يا أهل الجنة.
Sai mai kira ya kira, ya ahla jannati fa yashra ibuna, sai su dago kai yanzu ne ya yan aljanna, sai kowa ya dinga haka ana leke.
فيقول: هل تعرفون هذا؟
Kun san wannan kuwa?
فيقولون: هذا الموت.
Sai su ce wannan ai mutuwar ce ma kanta, ba ma mala'ika mutuwa ba, ita kan kanta mutuwar ce.
وكلهم قد رآه.
Kowa sai ya gan shi.
ثم ينادي: يا أهل النار.
Sannan a sake kira, ya ku ‘yan wuta, sai su ɗaga kai wa yanzuruna suna duba.
فيشرئبون وينظرون. فيقول: هل تعرفون هذا؟
Kun san wannan waye?
فيقولون: نعم، هذا الموت.
Su ce na'am. Wa kulluhum qad ra'ahu.
كلهم قد رآه.
Kowa ya gan shi.
فيذبح.
Sai a yanka shi.
ثم يقول: يا أهل الجنة خلود فلا موت،
Sannan ya ce ya ku ‘yan aljanna, khuludun fala maut. Wa ya ahlan nar khuludun fala maut.
ويا أهل النار خلود فلا موت.
Dindindin ba mutuwa ‘yan aljanna, dindindin ba mutuwa ‘yan wuta.
ثم قرأ: وأنذرهم يوم الحسرة
Wa anzirhum, ka ja kunnansu.
إذ قضي الأمر
Yawmal hasarati, ka tunatar da su ranar asara. Iz qudiya al-amru, ranar da aka zartar da al'amari, wa hum fi gaflatin, suna cikin gafala, wa hum la yu'minuna, ba su imani ba.
وهم لا يؤمنون.
Allah ya tsare mu.